Batun magudi wani abu ne da ka iya cewa ya zama ruwan dare a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda mahukunta ko kuma a ce masu ruwa da tsaki kan haɗa gwiwa da wasu hukumomin zaɓe don ganin cewa an yi magudin zaɓe, wanda ake kira kaci baka ci ba, baka ci ba kaci. Sai dai a wani batu da za a iya cewa kwana-kwanan nan shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya yi wani ikirari zai daƙile magudin zaɓe a Najeriya. Shin koya mutanen gari suke ganin wannan al'amari?
Duniyar fasaha.
Wannan batu da shugaban ƙasa yi na ganin cewa zai daƙile magudin zaɓe a shekarar zaɓe mai zuwa ta 2023, shin kana ganin hakan zai yi?
E, gaskiya haka zai yi in dai an bi dokokin daƙile zaɓen, magudin zaɓen. Wannan abu mai yiwuwa ne gaskiya, tunda kaga ƙalubale abin da yake faruwa, yaron da bai isa zaɓe ba ma sai a bashi ƙuri'a yana dangwalawa yana zaɓe. Sai kaga yaro ɗaya ya dangwala ƙuri'a ta kai 15, 20, duk mutum ɗaya. Kuma wannan mu mun gani an yi a gabanmu. Saboda haka in dai mai girma Buhari zai kawo ci gaba na daƙile magudin zaɓe a Najeriya, insha Allah muna so kuma muna fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon gudanar da mulkinsa lafiya, kuma ya ɗan sassautawa talaka wannan ɗan zafin da ake magana a kai.
Gaskiya ba za ta kai ga nufi ba.
Me dalilin kana?
Saboda idan za ta kai ni da tun wannan zaɓen ma da aka yi, ai shine ya kamata a ce an fara gani, kuma da yawa akwai mutanen da sun ci zaɓen nan kuma an hana su, ba a ba su ba.
So yanzu akwai jam'iyyu da yawa za a iya cewa a Najeriya. Shin kana ganin cewa akwai jam'iyyar da za ta iya yin hoɓɓasa ta fito domin ta nemi goyon bayan al'umma ta ci zaɓe ba tare da ta yi magudin zaɓe ba?
To gaskiya dai yanzu gaskiya abu ne mai wahala a yanzu dai, gaskiyan magana.
Eh to, gaskiya wannan abu da zai iya faruwa zai iya kasance ba zai kasance idan dai gwamnati ta cire son zuciya da kan biyan bukatarta, to abu ne mai sauƙi gwamnati ta zamanto ta ba wanda ya ci zaɓe ya ci zaɓe a bashi zaɓensa, saboda ita kanta biyan buƙatar ta ce idan dai ka bi sos in ita kanta gwamnatin a zaɓen kanta ma bata yi adalci ba. Gurare da yawa inda ba su zaɓe kai kafin ma a sanar da kafin ma a gama zaɓe ana sanarwa an yi zaɓe. Kamar sauran garuruwa da yawa akwai inda ana cikin voting ɗin zaɓe ma aka fito media ta sanar an ci zaɓe. To kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. Idan dai ku gwamnati za ta tsaya ta ba kotu damar ta akan ta hukunci akan wanda ya ci zaɓe a bashi, wanda bai ci zaɓe ba a bashi kan biyan buƙatar ta, wannan abu ne mai sauƙi.
To ai batu ake ba na kotu ba, batu ake na daƙile shi kansa magudin zaɓen don ganin cewa duk jam'iyyar da ta samu nasara za a bata wannan batu. Shin kana gani akwai wata jam'iyya da za ta iya cin zaɓe ba tare da wannan magudin ba?
Eh, akwai mana. Akwai jam'iyyu da za su iya cin zaɓe, saboda za su iya cin zaɓe idan dai gwamnati ta tsaya akan gaskiya, za ta abu ne mai sauƙi.
Musamman kamar ta wace hanya?
Kamar ta hanyoyin rashawa da cin hanci. Yanzu kamar shugabannin zaɓe da ake ba su kuɗi su zaɓe, idan gwamnati za ta tsaya tsayin daka akan ta kawar da wannan abubuwa, to abu ne mai sauƙi a ci zaɓe, a canza zaɓe, wanda ya ci zaɓe a bashi.
Assalamu alaikum, sunana Hashim Aliyu. E, zai iya yiwuwa idan har ya mai da hankalinsa akan daƙile wannan makudin zaɓe, amma ta hakan ba zai yiwu ba ne sai ya haɗa kai da ƙarfi da ainihin jami'an tsaron da yake amfani da su. Ta hanyar su ne ake samun damar da ake makudin zaɓe, saboda shi mai yin zaɓe duk lokacin da ya zo yin zaɓe aka nuna mashi wani ƙarfi ko aka nuna mashi fin ƙarfi ko na bindiga, dole ne ya bi abin da ake so a bi. Kuma dole ne sai an gyara ainihin kotunan Najeriya, ta hanyar ne za a daƙile magudin zaɓe, saboda menene? Su ne suke ba da fawa ko ma me aka yi, in an kai kotun ma kotun ba ta da amfani.
To lalle kam wannan in ya ce zai iya, zai iya, amma munafukai sun yawa.
Kamar ya kenan?
Munafukai waɗanda ka cewa su suna iyawa, ba a ɗauka ba a yi, sai da ba sai su walwale. Ka ji ka fahimta zance na ko? Ni iyakan zance ki.
So baba, kana ganin akwai jam'iyyar da za ta iya cin zaɓe ba tare da ta yi magudin zaɓe ba a Najeriya?
Babu, ina, sai an yi magudi ai. Sai sun yi magudi ne, shi yasa kaji na ce ma haka.
Kai malam, wannan abu ne ba mai tabbatuwa ba.
Me yasa?
Akwai dalilai da yawa. Mu yanzu ka ɗauka a jihar Kano, duk mutumin da ya tsaya ya kalli zaɓen da aka yi a jihar Kano ya san an yi magudi. Magana ta gaskiya, a jihar Kano, kai ɗan Kano ne ko malam? In tambaye ka, kai ɗan Kano ne ko? To in dai ɗan Kano ne kai kaga irin abubuwan da suka faru a jihar Kano. Abin da ya faru a jihar Kano shine mutanen Kano ga wa'anda suka zaɓa suka fito suka kaɗa ƙuri'arsu akan ga wanda suke so, amma aka zo aka yi ƙarfa ƙarfa Aka yi fakaka aka ce musu ga wanda za a zo a sa musu. Kaga wannan magana cewa za a gyara zaɓe a ƙasa, wannan ba zai yiwu ba.
Ba ka ganin wata hubbasa ce da shugaban yake don ganin cewa al'umma sun samu ƙwarin gwiwa ganin sun fito?
A haba alhaji, ai babu magana wata hubbasa nan. Ai in dai magana hubbasawa ce a nan gurin, ai ba magana siyasa, ai ba magana jam'iyya aiki ba. In aka ce siyasa za a yi magana akai, ba a magana jam'iyya. Duk mutumin da ake tunanin ko dan wata jam'iyya ne, idan zai zo ya bada haɗin kai, ya bada gudunmawa domin ci gaban ƙasa, ai shi ya kamata. Ba za a ce wai a'a, dan wani dan jam'iyya ta ne, dole shi za na zaɓa, ko kuma dole wani dan jam'iyya ta ne shi za a tabbatar a matsayin kan kujera ba. A'a, magana ta gaskiya, mu a jihar Kano abinda muka zaɓa daban, abinda aka zo aka makala mana daban.
Gaskiya ba zai iya ba.
Kamar ya?
Yawwa, inda zai iya, kwanakin zaɓen baya da ya wuce aka ya faɗa ce duk wanda aka kama shi yayi murɗiya ko ya je gaba akwati a rabe shi. An gama a nan gama an yi ba bai ɗau mataki ba, kuma har aka zo aka inconclusive, bai ɗau mataki ba. Kaga ba zai iya ba, da inda zai iya a baya da irin wannan matakin a baya.
Ba ka ganin yanzu ya shirya ne tsayin daka don ganin cewa haka?
Wannan shirin nasu gaskiya ina ba mai yiwuwa ne ba.
To jama'a, salamu alaikum. A hakikanin gaskiya, matsayina na mutumin da na tafiya shugaban kasa Muhammadu Buhari a baya, kuma na batta saboda ganin ba mai faɗa da cikawa ba ne, to wani biya ban dariya. Ai Hausa sun ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Abubuwan da suka faru a zaɓe a Kogi da Bayelsa ai ya isa 'yan Najeriya su sa a mizani idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abin da yake faɗa gaskiya ne, idan kuma son zuciya ya yi, wanda ya ishe mu ya zama abin koyi gare mu. Ko sani dai Kogi ba zaɓe aka yi ba, naɗawa aka yi. Ita ma haka Bayelsa, duk gurin da ake ga jam'iyyar PDP za ta zaɓe a wancan lokacin ba bari an yi zaɓe ba, haka suka ƙarfi ƙarfi suka zo kan mulki. To mutumin da ya ƙarfi ƙarfi yake karɓar mulki kuma shine zai ce zai gyara zaɓe a 2023, wannan tatsuniya ce. Kuma ina maganar bayan fage da yake so a ƙara masa wa'adi na shekara 6 shida, baya shirin yaban mulki ba, me ya kawo hira zaɓe na gaskiya? Saboda wannan tatsuniya ce. Kuma shugaban ƙasa Buhari girmansa ya zube a gurin 'yan Najeriya, domin mutum da aka ɗauke shi da kamar wani sahabi mai faɗa da cikawa, amma yanzu ni abu ɗaya shugaban ƙasa zai gaya min yadda ya ce min Allah ɗaya. Bayan wannan ba wata magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gaya min na yadda da shi, domin ya faɗi zance ya fi ɗari ko ba ɗaya da ya cika.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'd. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu a'lam. Zai iya dakushewa ko ba zai iya dakushewa ba, wallahu a'lam. Amma dai mu mune masa kyakkyawan zato cewar wannan shi ya yi ƙudurin zai dakushe nan gaba, kuma ba shi zai dakushe ba, zai dai iya iyawarsa kan cewar a yi zaɓe na gari. Wannan kawai shi ne. Amma cewar zai dakushe, ba zai iya ba. Zai dai iya iyawarsa cewar a yi zaɓe na gari, zaɓen da ike ba zai zamo ya cika da munanan ababai na rashin gaskiya ba. Abinda suka kuma mu muka yarda da haka, ni na yarda da cewar zai iya iyawarsa, kuma hakan yake so. Ni na yarda hakan yake so, so yake a yi zaɓen nagari. Na yarda da shi akan haka, yana son a yi gaskiya shugaba Buhari, ni na tabbatar haka. To amma
So kana ganin akwai jam'iyyun da za su iya cin zaɓe a Najeriya ba tare da sun yi wannan maguɗin zaɓen ba?
Wallahu ta'ala a'lam.
Duniyar fasaha.
Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin da 'yan Najeriya suka bayyana kan wannan batu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi na ganin cewa ya daƙile maguɗin zaɓe a kakar zaɓe mai zuwa ta 2023. Da fatan za a ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha taku mai albarka ta Sirrinsu Media domin farin cikin ku, tare da ni Muhammad Lawal Rano. Sirrinsu Media, don farin cikin al'umma.
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun
El Samad wani babban kanti ne inda ake sai da kaya. Atamfata, gyalena, ke hatta kayan ƙannena in zan siya a El Samad nake siyowa.
El Samad? Wow, oh my God.
Wow, I can't say, ba zan iya cewa komai ba. Nan ne shagon El Samad, wannan katafaren shagon da ake sai da atamfofi, lesuna, shaddodi, material da dai sauransu. Ni ma bari shiga cikin baiwa ido na abinci.
Can baya baka ce faifai da za a sheƙa sai ƙwarya. El Samad Investment ne kamfanin ƙwarmai ƙarya. Duk abin da ka zo nema za ka samu barbuya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Kin cika ta marya in za a kai ta ɗaugara. In ku za a yi kwasar tuwo a dola ɗau mara. Bisa yayar sama ne ke samun rara. Da kwaso ne na ɗaya in an kira ba su da tsara. Tunda nan 'yan mata da 'yan maza ke yin zarya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Ko abun take mata da bace tumbin giwa. Ya samar kuma yau ya zamo gurin manyan kowa. Rijiya baki na ta gunda yaro bai jiya. Ko da kallo ka je ka El Samad zai makawa. Sun iya tarbar baki sai da na je na kiyaya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Wanda ya baza hajar da ke da kyau ke yin talla. Zamani ya zo lefe ba a kai shi cikin kwalla. Da Samad alfarmarsa sun baje komai zalla. Ka siya ka biya ya fi baruwanka da yin kwalla. Lale lale El Samad kwari ku ne na ɗaya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Mati sammani El Samad shi ne. Na nasa wanda bai tsoron ganye. Ko da ce masa zaki gabansa ba a yin wargi.
Sunana Zulaihat Ibrahim, ni ce zan riga gabatar muku da shirin Sirrinsu. Zan daga shiga lungu da sako domin ban kaɗai muka muhimman abubuwa waɗanda ya kamata duniya ta sani. Ka ce ana iya ganin abubuwan da ba a gani.
Yawa.
Har aljani?
A'a, ba ban irin wannan abubuwan.
Ga wani matashi wanda ya wanka da ruwan kwata don nuna tsananin ƙaunarsa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda kuke iya gani yanzu gani gashi. Mandi wani gashin rago ne na musamman wanda wannan restaurant ɗin suke yi. Ko meye mandi? Yanzu gashi an sauke shi wannan ragon mandin wanda a Hausance ake ce masa ragon lahira. Gaskiya ne, abin da ya ba a cewa komai. Idan kana da wata baiwa ko kina da wani labari wanda ya kamata duniya ta sani, sai ku tuntuɓe mu a Sirrinsu Media TV. Har kullum ni ce taku Zulaihat Ibrahim.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu ba.